A yau dai mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun, wanda kuma shi ne sabon ministan tsaro na Najeriya, ya ƙalubalanci mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, a kan cewa ya daina ƙoƙarin janye hankalin mutane daga ainihin gane rashin amfaninsa da kuma rashin iya mulkinsa, inda yake jawo wasu abubuwa mara amfani wanda ke ƙoƙarin ƙalubalantar tsohon gwamnati game da su. A kwanakin baya ne mai girma gwamnan jihar Zamfara dai ya bayyana cewa tsohon gwamnati ta yi awon gaba da kuɗaɗen al'umma, inda take iƙirarin za ta yi ginin filin jirgi a jihar ta Zamfara. Wanda mai girma gwamnan ta Zamfara na yanzu, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ya bayyana cewa waɗannan kuɗaɗen babu su a ƙasa, domin kuwa babu aikin kuma babu kuɗin, wanda da wannan suke ƙalubalantar tsohon gwamnati akan ta dawo da waɗannan kuɗaɗen. To sai ga shi mai girma tsohon gwamna ya mai da raddi na cewa ya daina ƙoƙarin laƙa ma tsohon gwamnati ƙazafi a kan cewa an ci kuɗi ko kuma an yi wasu abubuwa, ya fito ya bayyana wa al'umma ire-iren ayyukan da ya kawo a lokacin da yake kai yanzu.